Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 10 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sara ce ta tattaro dukkan nutsuwarta ta shiga da sallama. Ubaidi ya amsa yana da kai. Diamond, ina kika shiga ne? Ina ta kiran wayarki baki ɗauka ba. Wallahi hakan ya sa na kasa samun nutsuwa, gabana yana ta faɗuwa. Na yi zaton ko wani abu ne ya same ki fa. Sara ta karasa cikin murmushi a fuskarta ta zauna a kujera, saɓanin da yadda take mishi. Ko daga kicin ta fito tana gurin girki a kusa da shi za ta zauna, ko da a wan sita ne. Bai kawo wannan tunanin ba, shi da kawai damuwarsa ta faɗa mishi dalilin kin ɗaukar wayar shi. Daman wai yaushe ka dawo? Yanzu nan shigowa ta kenan amma baki amsan tambaya ta ba. Kaga yau a gadin na yini tun bayan fitarka. Na mance sam da waya a ɗaki da yake ɗazu na ga sakonka. Shi yasa ko da na tuna ban ɗauki wayar ba. Oke, har na je nutsuwa ko aikin ban samu gama ba na dawo. Sai dai gobe insha Allah zan fita da wuri sai in karasa. Allah ya taimaka, bari na watsa ruwa, zafi nake ji. Bari na zo sai mu yi tare. Ban yarda ba, kowa ya nashi. Ta ce da sauri tana miƙewa ta shige bedroom. Ubaidi ya bi ta da dariya, ya san ta gane cewar ba wankan kaɗai zai bar ta ta yi ba. Gudu gudu ta wankan ta fito ta shirya ta ɗaura alwalan magariba. Shi ko Ubaidi tuni ya fice masallaci domin yin tashi sallah a can. Da Ubaidi ya dawo daga masallacin ya samu Sara tana busar da kanta da hand dryer, cike da mamaki ya karasa ciki. Ita kuma tsoro ya kama ta don bata yi zaton zai shigo a wannan lokacin ba. Dan ya saba idan ya fita sallah sai isha zai dawo ko kuma ya wuce ɓangaren maminsa. Diamond, me ya haɗa ki da kuma hand dryer? Naga kina busar da kanki kuma na san ke dai kina sallah, balle in ce wankan tsarki kika yi. Me ya faru ne haka? Kuma ba shekaran jiya kika je salon ba? Ɗazu ne na sakarwa kaina shawa da ruwan zafi saboda sanyin lambu da na kwaso, shi yasa nake tsane sumar. Tace cikin inda inda da ɓoye tsoronta a fili. Ok, idan kin kammala ki je ki ɗebo mana abinci, bana son zuwa dining. Da to ta amsa masa ta ci gaba da gyaran cikin sauri tana hamdala a zuciyarta da ƙaryarta ta shiga, ko da yake ta san zai yarda tunda akwai kyakkyawan aminci a tsakaninsu. Da safiya Ubaidi ya fito zai wuce aiki, Sara ta yi mishi rakiya, ya shiga mota ya tafi. Ta wuce ɓangaren mami ta same ta suka gaisa. Ta zauna suka ci gaba da hira. Ta kai kusan awa guda a gunta kafin daga bisani ta dawo ɗakinta. Tana budewa ta arba da Haidar ya ɗora kafa a kan center table yana ta danna remote ɗin TV. Hankalin shi kwance. Da sauri ta shigo ciki ta rufe ƙofar da bayanta ta sauke goron numfashi cike da faɗuwar gaba. Ta kasa yi mishi magana tsabar yadda ta firgita da ganin shi. Haidar ne ya taso cikin tafiyar takama ya iso har inda take tsaye, ya lakace hancinta da yatsa ya soma magana cikin sanyin murya. Akan ido na kika raka mijinki, na shigo ne na duba ki ashe kin fita, na jima ina jiran dawowarki. Sara, na kamu da sanki tare da tsantsar ƙaunarki, na haka ina so mu riƙa yin soyayyar mu. Jiyan nan da muka kasance tare baki ga cikin irin farin cikin da na samu ba. Na yi harka da mata sosai amma ke naki na daban ne. Domin kuwa kin ƙayatar da ni sosai. Sai da ya ɗan ja numfashi tare da rausayar da kai gefe yana yi mata kallon ƙasa-ƙasa mai ƙunshe da saƙonni da yawa. Sara ta sauke numfashi, bana tunanin wannan ɓoye alaƙar za ta ci gaba duba da irin ƙalubalen da za mu fuskanta. Duk da na samu nishaɗin da ban taɓa samu a jiya ba. Zan jure iya wanda ka bani ya wadatar da ni. Zai fi kyau mu bar wannan asirrin. Da kokin tabbata a cikin babban nadama, ya faɗa cikin izza tare da kamo hannunta ya finciko ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Kasa tsawatar mishi ta yi domin ita ma gaskiya ba ƙarya tana ƙaunar Haidar ɗin, tana ƙaunar kuma su ci gaba da alaƙar da suke yi. Bata iya hana shi komai ba, sun ɗauki wajen minti 15 a haka. Ji suka ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, da sauri suka saki juna tare da danne ƙofar dukkaninsu da hannunsu bibbiyu. Da ƙyar Sara ta lalubo nutsuwarta a cikin sanyin murya ta ce, waye? Ni ce anti, cewar Rahima da sauri. Sara ta nuna mishi ya shiga kicin da hannu.
Bai Musa ba, ya je ya ɓoye a can. Ta buɗe wa Rahima ta shigo. "Anti, dama pink ɗin mayafinki zaki ara mun saboda yau muna da birthday ɗin wata ƙawata. Daga makaranta zan wuce." Oke, ta ce ta wuce ɗaki ta je ta ɗauko mata, ita kuma ta zauna akan kujera tana kallon TV. Ƙarar waya ta ji kamar daga kicin, ta juya da sauri, tabbas daga can ta ji ƙara. An kira Haidar ne ya saurin kashe kiran yana dafe kai. Rahima kamar an ingiza ta ta miƙe tana cewa, "Sa'an ta kenan sarkin iya yi, har wani sauyin ringtone ta yi saboda shiriri ta wayar ma a kicin ta bari." Ta isa kicin ɗin kenan ta kama handle ɗin, sai ga Sara ta fito daga bedroom. Da ƙarfi ta ce, "Ke, me zaki min a kicin? Da Allah zo ki amsa ki wuce, na san ki da shegen kwaɗayi. Kina shiga sai ki yi min barna." "Kai Anti Sara, ni ba komai zan yi ba, wayar ki na ji tana ƙara a ciki. Shi yasa zan shiga in ɗauko miki." "To kunnen ki bai jiyo miki daidai ba, dan ga wayata a hannuna. Amma Allah na ji ringing ɗin waya daga kicin. Zo ki fice min, na gaji da shirmanki," tace tana dangware mata kai tare da mika mata mayafin a hannu. Ta ja ta ƙofar fita. Rahima ta yi mamakin yadda ta yi mata saboda ba kasafai ma take magana ba, balle ta nuna damuwarta akan za ta shiga kicin ɗinta. Sai kawai ta wuce tana cewa, "Sa'an ta Sara, an tashi da masifa yau. To na gode dai tunda kin bani mayafin." Sara ba ta kula ta ba, ta rufe ƙofar tare da sanya key. Ta shiga kicin ɗin ta same shi, suka sauke ajiyar zuciya a lokaci guda. "Zai fi kyau mu riƙa haɗuwa a wani wajen ba nan ba saboda tsaro," cewar Sara. Haidar ya murmushi tare da mika mata wayarsa, ta amsa tana sanya lambarta domin ta san abin da yake nufi kenan. Suka fito falo, har yayi ƙofa zai fita ya juyo. "Gaskiya ba zan iya tafiya ba har sai mun ɗan yi wani abu," ya faɗa a shagwaɓe cike da kallon Sara. Sara ta murmusa ta iske shi, ta tsaya ta kama hannun shi. Suka shiga bedroom ɗinta, nan suka yada zango suka ci gaba da saɓawa Allah. Allah ka kiyashe mu da aikin da na sani. Ummi wajen ƙarfe 11 ta fito cikin shirin fita domin sun ajiye magana da Haidar za su fita. Za ta zaga da shi wajen dangi. Ta je kofarsa ta dinga buga, shiru bai buɗe ba. Umar ne ya fito cikin yanayin bacci ya ce, "Ummi, ina ga fa ya fita tun ɗazun dan na ga girmawarsa zuwa falo." Bata kula shi ba ta fita zuwa farfajiyar gidan, ta duba duk inda take tsammanin ganin shi, shiru. Tun ɗazu take kiran waya baya ɗauka. Ta yanke zuwa gun mai gadi ko ya fita ɗin, ta iske shi yana sauraron rediyo, ta tambaye shi ko Haidar ya fita. Ya tabbatar mata da bai fita ba. Sai dai lokacin baya jikin gate ɗin ne ya fice bai sani ba. Dan ɗazun ya zaga a toilet. Ummi ta koma ciki cike da ɓacin rai, san bata kawo komai a ranta ba. Sai haushin fita ba tare da ya sanar da ita ba. Shi da bai san gari ba, ta yaya zai samu halin fita? Ta zame mayafinta ta ɗaura kan dressing mirror, ta bi lafiyar gado cike da tunanin inda Haidar ya nufa. Sai misalin ƙarfe 12 tukunna Haidar ya tashi ya shiga wanka. Da sauri ganin lokaci ya wuce, gashi sun yi alkawari da Ummi za su fita. Sai dai hankalin shi ya tashi, nan baya son ta gano wani abun, bai san yadda zai kare kanshi ba, domin baya burin ya bata mata rai. Saboda dalilin ta gashi ya samu wani wajen hutawa cikin kwanciyar hankali. Fitowa ya yi ya bar ta a kwance yana cewa, "Zan kira ki anjima." Gira ta daga mishi tana murmushi har ya fice ya iso ƙofar. Ya sauke numfashi. Ya tattaro nutsuwarsa ya murda key ɗin daidai lokacin Umar ya shiga kicin na babban falo. Haidar ya fito cikin sanda yana waige-waige don kar wani ya gan shi. Sai dai ya yi shuka a idon makarwa domin akan idon Umar ya fito har ya wuce ɗakinsa. Umar cike da tsananin mamaki tare da karanto abubuwa a zuciyarsa game da Haidar da kuma Sara. Ko shakka babu ya hango akwai mummunan alaƙa tsakaninsu, wanda zuciyarsa ta tabbatar masa in ba haka ba tun ɗazu Ummi ke neman shi, ashe yana ɗakin Sara. To me suke aikata a tsawon wannan lokacin? Tambayoyi suka cika mishi kai, sai ya ji ransa ya ɓaci. Ya fasa ɗiban abincin. Zai koma ɗaki cike da damuwa. Ba zai so a ce suna cin amanar ɗan uwansa ba, domin Ubaidu mutumin kirki ne, duk cikinsu babu wanda ya kai shi jin tsoron Allah. Sai tausayin shi ya kama shi. Yana jin babu daɗi a ran shi, shi dai ba zai fatan ya tona musu asiri ba, ko ya yi addu'a akan asirinsu ya tono, domin shi ma yana da nashi sirrin wanda baya so asirinsa ya tono. Haka ya ta saka yana warwara amma babu wata mafita. Sai dai kawai ya gimtse bakinsa ya yi shiru domin nashi ɓoyayyen sirrin.
A wannan ranar sai da Ummi suka samu saɓani da Haidar saboda ya kasa bata takamaiman amsar inda ya je. Sannan da rashin ɗaukan wayarta da ya ƙi. Ta ɗauki fushi da shi sosai, shi ko a jikinsa, domin ya samu nutsuwa sosai a gun Sara. In ta yi fushi ma a banza, yana da inda zai je ba tare da wata matsala ba. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwa. Haidar ya bi Sara sannan ya bi Ummi. Likafar Sara da Haidar ta ci gaba domin har fita suke tsada a hotel su yi suna faɗalar su. Wanda a zuwan wannan lokacin Umar ya san duk abin da suke aikatawa. Sai dai ya gimtsa komai a ransa domin nashi asirin ya rufu, saboda shi ma a kullum yana tare da Jamila, wanda Rahima ita ce kaɗai ta san da nasa sirrin. Sara ta san Haidar yana aikata tsiya da Ummi, sai dai ita bata san cewa Sara ta sani ba. Kullum gani take tana cin duniyarta da tsinke cikin kwanciyar hankali, ba tare da kowa ya fahimci sirrinsu ba. Da haɗuwar da suke yi da Ummi sai Haidar ya sanar wa Sara. Ta yi ta iya sanar da ita asalin tsakaninsa da Ummi, ya ki faɗa mata, ya ce sai nan gaba zai sanar mata. Sara ta ja baya da bawa Ubaidu haɗin kai, duk kuwa da yanda ya san matarsa. Sai dai duk lokacin da ta bashi uzuri kowane iri ne yana yarda, bai taɓa kawo wani abu a ransa ba. Sai dai kawai ya ayyana a zuciyarsa halin mutum yakan iya sauyawa. Shi yasa ya samu nutsuwar ruhi a kanta ya ci gaba da al'amuransa. Gidan Haruna safiya Lubaba da ta farka cikin matsanancin ciwon mara da karkarwar sanyi. Domin kuwa a yanda ya gama abin da zai yi a haka ya barta. Sanyin asuba ne ya shige jikinta, nan da nan ciwon ta ya tashi. Ta shiga zub da kwalla tana hango mutuwarta ta zo kusa. Ta san ba ta da sauran madafa. Don iya azabar da Haruna ya bata na jiya ta san ta ya kusa zuwa. Zanin gadon ta jawo ta lulluɓe jikinta domin tsananin sanyin da take ji sai makarkata take yi. A haka Haruna ya shigo ya same ta. Sanye cikin ƙananan kaya yake, ya daka mata tsawa ta sauko daga gadon. Ba shiri kuwa ta sauko. Duk yadda take jin azabar da jikinta, hakan nan ya sa ta ta sauka ta fita daga ɗakin. Duk yadda ta so ta tafi kasawa ta dole ta durƙuse akan tayas ɗin tana fidda sautin ajiyar zuciya da ƙarfi. Haruna ya ja kujerar miro ya zauna a gabanta ya ɗaure fuska babu ɗigon imani. Ya ɗaga hannu ya kifa mata kyakkyawan mari tare da zaro mata ido. Lubabatu ta dafe kuncinta ta yi suman wucin gadi. Saboda tsananin gigicewa ta ɗago tana kallon shi. Ya soma magana cikin ɗaga murya. Kin san me yasa na aure ki? Ta girgiza mishi kai alamar a'a, idonta yana fidda hawaye. Saboda Jidda ta sanar da ke sirrinmu. Na kama ta tana faɗa miki, shi yasa na kashe ta a ranar. Shi yasa na zaɓi na aure ki domin ta haka ne kaɗai zan cimma burina a kanki. Kuma na san tsoro ne ya hana ki sanar da kowa labarin da ta faɗa miki. Na haka daga yanzu ki san cewa kin yi sallama da farin ciki. Kin rabu da iyayenki kenan har abada, ba za ki sake ganin su ba. Za ki ci gaba da rayuwa da ni tare da maimaita duk wani abu da na yi wa Jidda. Na aikata shi a kanki domin ki gasgata labarin da ta baki akan azal ɗin da na sanya ta ciki. Zan ƙara miki azaba fiye da ita domin na so Jidda. Mun fara rayuwa da ita cikin soyayya da ƙauna. Saɓanin ke da ban taɓa jin ɗigon sanki a raina ba. Banda ina da babban dalili a kanki, babu abin da zai sa na aure ki. Kina ɗauke da mummunan larurar da babu ranar warkewa. Tashi tashi ki tafi, kuma ki shirya anjima zan ƙara yin abin da na yi da ke jiya. Domin kuwa babu sauƙi a cikin lamarina. Za ki gane ba ni da mutunci. Sai na ci zarafinki fiye da yanda ne wa ‘yar uwarki. Domin kuwa ubanki ne ya bani kiwon nan mai son kuɗin. Cikin rawar jiki ta tashi ta fita daga ɗakin. Tsabar ta ruɗe ko zafin ciwon maran ma ta daina ji. Haka ta wuce ban ɗakin cikin ɗakin ta ta haɗa ruwa kamar yadda ya nuna mata jiya. Amma bata shiga bawon ba, ɗiba ta abote kamar jiya ta wanka. Sai da ta gasa jikinta sosai tukunna ta fito daga banɗakin. Wajen kayanta ta nufa ta ga babu su. Ya tabbatar mata da Haruna ne ya kwashe komai da ta shigo da shi gidan. Ta girgiza kai ta isa wardrobe ɗin da ke ɗakin ta buɗe ta ga kaya makil a ciki wanda take da yaƙinin na Jidda ne. Ta jawo wata doguwar bakar riga ta sanya ta ɗaura ɗan kwalinta. Ta shiga duba hijab bata gani ba. Kawai ta ɗauki wani babban mayafi a ciki ta yane jikinta da shi. Ta wuce ta gabatar da sallah asuba. Tana idarwa aka kwankwasa ƙofar.
Ta buɗe ta ga wani saurayi ne ya miƙo mata tire cike da abinci. Yana ce mata cikin gwarancin Hausarsa, "Sannu madam, ga abincin safe. Sunana Samuel, ni ne mai girka abinci a wannan gidan." Lubabatu ta gyaɗa masa kai ta amsa tire ɗin. Bata ce komai ba ya wuce. Ta juya ciki ta ajiye tiren abincin a gabanta. Ta buɗe ta ga ti ne mai kauri da soyayyen Irish, sai wainar kwai. Ta haɗiye yawu saboda yunwar da ke damunta. Haka ta soma ci duk da tarin damuwar da ke cikin cikinta, saboda ta riga ta sadakar mutuwa za ta yi. Tana gama ci gumi ya rufe ta, ta miƙe ta isa gado ta kwanta. Babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.